Gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa, domin kuwa yana taimakon rayuwar mutane.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, mutane da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba shirin na da daɗin gani.
Shirin Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa shiri ne da ke gayyato muku manya-manyan mutane don jin yadda suka sha gwagwarmaya a rayuwa domin ya zama abin koyi ga na baya. Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa, shirin Hausa Bakwai tauraruwar al'umma.
Gane zurfin ruwa mutane.
Masu kallon shirye-shiryen gidan talabijin na Hausa Bakwai TV, Assalamu alaikum, barkanmu da sake saduwa da ku cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa. Shirin Da Na Gaba shiri ne wanda hukumar gidan talabijin ta Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wadda ke yada shirye-shiryenta a dukkanin Afirka da kuma makwabtan Afirka irin su Saudi Arabia da kuma Amerika da sauransu. Kamar kullum mukan kawo muku wannan shiri da fitattun mutane waɗanda suka yi wato gwagwarmaya ta fuska daban-daban a wannan lahiya. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu kawo muku wani babban gwarzo wanda ya yi faɗi tashi musamman a wannan lahiya ta Najeriya, wanda ake kira da Profesa Aliyu Abdullahi Jibiya, tsohon malami a tsangayar koyar da ilimi na kimiyyar siyasa a Jami'ar Bayero da ke birnin Kanon Dabo ta Dabo Tumbin Giwa. To ɗan kai daɗe, barka da zuwa cikin wannan shiri na Da Na Gaba Ake Gane Zurfin Ruwa.
Assalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
To kamar yadda kuke gani, wannan bawan Allah kuma tsohon ɗan siyasa ne ta fuska daban-daban, kuma bagiran ɗan takara ne na jam'iyyar PRP a matsayin ɗan takarar gwamna a jihar Katsina. Ranka daɗe, masu kallonmu za su so su ji ɗan takaitaccen tarihinka kamun mu tsunduma a cikin shirin.
To, a'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Jama'a, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ni sunana Aliyu Abdullahi Jibiya.
Masha Allah.
Kuma an haife ni a garin Jibiya, kuma na yi karatun firamare a Jibiyan, amma na yi sakandare a Katsina. Na yi a inda bayan na gama sakandare sai na tafi kwalejin ƙaro ilimi ta kimiyya da fasaha ta Zaria, A inda na shekara 3 maimakon shekara 2.
Ikon Allah. Alhamdulillah.
Sannan kuma dawo Jami'ar Bayero, na zo kuma na shekara 3.
Jami'ar Bayero.
To na gama da sake yin karatun digiri na biyu a jami'ar wannan dai, na farko a ABU Zaria, wannan kuma na biyu a Jami'ar Bayero.
Ikon Allah. Ikon Allah.
Na yi karanta a Turanci. To amma wani ikon Allah, da na tafi karatu na ƙarshe sai na canja layi gaba ɗaya. Sai na karanta wani abu da ake kira falsafar siyasar Musulunci, wato wani ɓangare ne na kimiyyar siyasa, amma kuma wanda yake da muƙala ko kuma yayi wato yake da tasiri a siyasar Musulunci. A kusan mu biyu wani malami ya karantar da mu, mu huɗu wani malami ya karantar da mu a Jami'ar Bayero, amma ni kaɗai na digiri na digirgir a kansa. To amma kuma a Najeriya mu biyu muke da digiri a kansa. Na farko Dr. Usman Bugaje, sai kuma ni da shi Usman ɗin ya yi min hanya na tafi na karatun shi dai wannan fannin kuma a ƙasar Sudan.
Masha Allah.
To ranka ya daɗe, duba da yadda ka sha gwagwarmaya musamman ta fuskar karatu da kuma yadda kai nasabi da ƙwarewa wajen ganin cewa ka inganta karatunka ta fuskar wato kimiyya ta fasaha akan harkokin siyasa. To idan aka dawo a wato a Afirka, ƙasashe daban-daban sukan yi wato siyasu kala daban-daban. Amma idan aka dawo a ɓangaren ƙasa Najeriya, za ka ga wato siyasar Najeriya ta sha daban da ta Afirka. To ko menene dalilin Najeriya ke shan bamban da wasu ƙasashe na Afirka, musamman ga harkokin siyasa?
To, kusan al'amarin siyasar Najeriya idan ka duba, sai ga a ce wato kamar karin magana ne da Bahaushe ke cewa an bar kari tun ranar tubani.
Gaskiya ne.
Daga wato 1950 zuwa 1966, to ka iya cewa shine lokacin da aka ce aka yi siyasa mai sunan siyasa. Dalili saboda wanda suka zo sun zo suna da kishin al'umma, sun zo suna da kishin ƙasarsu, kuma sun sadaukar da rayuwarsu, kuma da yake Allah ya san niyyarsu kuma ya karɓi ayyukansu cikin ƙudurarsa, sai kasance ta wannan hanyar kuma suka rasa rayuwarsu. Wato ina zancen su Tafawa Balewa, su marigayi Premier, to gabansu kaɗan kuma su Malam Aminu Kano, duk sun yi gwagwarmaya akan abin da ya shafi al'umma.
Masha Allah.
To kaga sun sha bamban da siyasar yanzu, wanda siyasa ce ta aljihu, siyasa ce ta sata, siyasa ce ta raina wayan mai zaɓe ko wayan talaka.
Gaskiya ne.
Domin idan ya kasance talaka zai zo ya sha wahala, ya bi rana, ya wahala, ya hau layi, ya zaɓe ka, amma bayan ya zaɓe kan ka tafi majalisa ko kai gwamna ko kai riƙe wani mukami na siyasa na jiha misali, amma ka zo ka ci amanarsa, banda ka sace masa dukiya baka san komai ba, banda ka rufe ƙofa ba ka san maganinsa baka san komai ba, kaga wannan ba za ka kira siyasa ba.
Gaskiya ne.
Yawa, kawai dai ɓarawo mai lasin wanda kuma yake abin da ya ga dama kuma an zira masa ido.
Tabbas.
Ƙwarai da gaske.
To ranka ya daɗe, idan harkar siyasa ta ba da tagomashi musamman kan yadda lamura ke gudana a wannan lahiya, 'yan siyasa sukan fito siyasa, amma masu zaɓen su har yanzu ba su tantance wane ne za su zaɓa. Ta fuskar wato kamar Najeriya, akwai fati, ƙungiyoyi na siyasa ko in ce sheƙa ta siyasa daban-daban, amma me yasa al'ummar Najeriya sukan yi tururuwa wajen fatin da ke da gwamnati ko kuma fatin da ya yi takara da gwamnati?
Na gane. Eh, to abin da yasa za ga jam'iyya mai mulki ta fi samun tagomashi, na farko ita ke da abin hannunta, sannan ita ke da abin badawa, tunda siyasar ba dan Allah ake yi ba kuma ba dan kishin ƙasa ba, ana yi ne kawai dan a ranar da za a yi zaɓe abinci ake dafa, ana tasa mutane, ana miƙa musu suna ci su je su yi zaɓe. To kaga zancen kishin ƙasa babu shi. Kuma shi yasa za a ga sun zo sun yi zaɓen, sun zaɓi wanda za su zaɓa, kuma a ƙarshe sai ka taras cewa ko musƙala zarratin ba za a samu biyan buƙata ba. Me yasa? A mutumin da ya ɗauki dukiyarsa ya baka, yaya za ka yi tunanin ya maka aiki? Ba zai maka ba. To wannan shine ainihin babban matsalar da ake fuskanta a yanzu. Yauwa, to idan ko ya kasance a wannan ƙadami da ake tafiya za a zo a yi zaɓe, wayanda za a zaɓa sai sun ba da kuɗi. Idan suka ba da kuɗin nan aka zaɓe su, suka tafi majalisa ko kuma aka ɗauki suka tafi ito majalisa za a ce, yawa, ko kuma suka hau madafun iko, a ƙarshe kuma ya kasance ba su yi abin da ya kamata su yi ba, kaga ba za a ga laifinsa ba, domin saboda sun riga sun biya. To shi za ke ganin siyasar Najeriya ta sha bamban Da sauran siyasu na Afirka ma misali, don ba za ka ce na duniya ba, don duniya su sun san abin da suke yi. Yawwa.
Na'am. To, batu na wato siyasa da ake so a kirkiro ta online, wato ta yanar gizo, a madubiya ta ku tsahin 'yan siyasa ne, ya kuke ganin irin wannan al'amari?
Buge ne kawai. Yanzu dan Allah, idan kana zancen abin da ya shafi online, a galabiyan mai zaɓe talaka wanda sunansa ma bai iya rubuta ba, abin da ya sani kawai riƙe ƙuri'a, ƙuri'an ma ya je ya miƙa a bashi jam'iyyar da yake so ya dangwala hannunsa, shi ma sai an nuna masa. Ka zo kana zancen wani zancen zaɓen online.
To kana gaba ci gaba ba ne kenan?
Ito.
Kimiyya ta ku masana harkar
Da misalin za a reni mutane har sai sun fahimci ya abin yake, to babu laifi. Amma a ce ba a yi wannan renon ba, ba a nuna mutane da zai kuma ina muka ga network ɗin da za a yi duk wa'annan abubuwa a Najeriya da za ka zo lantarki ma zai maka wahala, ba dai ka zancen sabis. To kaga ina ganin dajin tun farko sai dai akwai wata manufa ta dafa. Yawwa.
To a matsayinku na dattawa a cikin Najeriya kuma masu faɗi a ji, waɗanda kuma suka ga jiya suka ga yau, idan aka yi nasabi irin wannan, kuna ga cewa akwai mafita?
To idan za su ɗauki shawara in an gaya musu, sai dai mu ce a sake wani tunanin. Ba wanda ya ce kada a yi, amma kafin a yi, a horar da mutane, a nusar da su, su gane, su fahimta, san me za su yi. Amma a zo bagatatan a ce ga wani kadami da za a wanda al'umma ba ta san shi ba, gaskiya ana ganin kuskure ne. Yawwa.
To a ranka daɗe, mun gode da wannan shawara kuma da wannan bagire da kai mamu. Idan muka dawo ta fuskar dattawa, su ne ke da hangen nesa. Akasari yanzu matasa na kiran cewa ba a shiga harkar siyasa tare da su, ma'ana ana barin su baya.
Ai wato Laraba suna da wani karin magana da suke cewa man sara ala darbi wasal. Duk mutumin da ya hau kan titi na tafiya kuma ya sa niyyar tafiya, to tabbas ya isa inda za shi. To kuskuren da matasa suke yi yanzu, suna zaune suna jiran wa'annan tsofaffin su ba su. To su ko tsofaffin da muke da su yanzu a dai ɓangaren mulki da san duniya, ka iya kiransu da wani suna da Bature yake cewa present continuous, wato 'yan sai dai a mutu ne.
Sai dai a mutu, ba ranar fashi ke.
Babu, babu.
Ba za su gajewa.
A'a, yayi a zancen gajiya ma bai taso ba. To ni abin da nake gani, ni dai na san yadda na ɗauko rayuwata tun da na taso a rayuwata, ban taɓa tsaya a bani ba, a'a, wala nema nake. To matasa in dai suna son su samu nasara a tafiya, to gaskiya kar su jira wani, kar su jira a ba su, domin wayannan tsofaffin da suke kan madafun iko yanzu, babu wanda zai ko kyaftawa wani, wallahi ba zai ba. Waya waya ya duba, a'a, ai yadda ya tafi a gyawan zancen ya duba ba babu shi. Yawwa, ni dai abin da sani tun na taso, tun daga kuruciya ta kawowa yanzu, duk abin da nake so Allah tafiya nake sai na same shi, ban taba tsayawa ba. Yawwa, in na fuskanci abu na ce ga abin nake so, to in ka ga na rasa shi, to sai dai da ƙarfi na ƙare. Yawwa.
To masu kallon mu, kar ku manta muna tare da wannan gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wanda kuma muna zanta ne da Farfesa Aliyu Abdullahi Jibiya, wanda kuma kun san cewa tsohon malami ne a tsangayar koyar da ilimi na kimiyya ta siyasa, ta harkokin siyasa, wanda ke nan Jami'ar Bayero University a birnin Kanon Dabo, wanda kuma tsohon ɗan takara, sabon ɗan takara ko kuma ɗan takara ne na jam'iyyar PRP a wato takarar gwamna na jihar Katsina, wanda kuma mukan tunanin akwai nasabi na wasu abubuwa na ƙudure-ƙudure da yake da su musamman a wannan jiha. To ranka daɗe, gashi Ka koyar da ɗalibai a harkar koyon siyasa ko kuma koyar da su a kan harkokin siyasa, kuma tsare-tsaren karance-karancen da ka yi ya fuskanci wannan al'amari. Menene ya baka sha'awa ga shiga wannan harka ta siyasa?
To, kamar yadda na ce, ni dai tun da tashi malanta na sani, koyarwa na yi a firamare, na yi a sakandare, na yi a jami'a. Kuma banda koyarwar nan ni ban taɓa yin wani aiki ba. Shekara 48 banda koyarwa ban san komai ba. To amma tilas mutane su yi mamaki, ya mutumin da yake koyarwa dare ɗaya kamar wanda kare ciza zai ce kawai kuma zai takarar gwamna? To gaskiya ni na yi aiki da hadisin nan da yake cewa "Man ra'a minkum munkaran". Na duba na ga halin da jihata take ciki. Shekara 8 ana mulki, banda zalunci ba abin da ake. Abin da ya sa na kai ta shekara 8, a gwamnatin take ci ta shekara 4, kuma ta sake samun dama ta shekara 4, kaga kusan takwas ɗin kenan. To tunda ake mulkin Katsina ba a taɓa samun hali na ya'asi irin wannan halin da Katsina take ciki ba. To ni kuma na duba na ga cewa idan manyan Katsina, yan bokon Katsina da muke da su ba su yi tunanin hanyar za su ceto wannan jihar ba, to ni ko ban ga ta zama ba. Kuma sai na ɗauko jam'iyya da tafi kowace rauni, ba taɓa kafa gwamnati a tarayya ba, ko da ta kafa a jihohi. Na ce a ƙarƙashin ta zan yi takara. Me yasa na haka? Saboda izina da Ubangiji ya mana cewa gobe ta raunana ce. Allah ya wannan alkawari Alkur'ani. Saboda haka tunda zalunci ya yi yawa, to a ƙarshe wanda ake zalunta su Allah zai ba nasara su zo kan madafun iko su kawo canjin rayuwar al'umma. To shi yasa na yanke shawara kawai ce a PRP zan yi takara insha Allah.
To Profesa, idan aka yi maganar harkar siyasa, da yawa 'yan takara jama'a na koke cewa suna cewa wa'yancan da suka mulka sun yi zalunci. Baka tunanin jama'a su tunanin maye gurbin wa'ancan da suka hau yanzu?
To idan ka dubi dai jam'iyyar PRP a tarihi, babu wanda zai ce jam'iyyar PRP ta yi zalunci, amma za a iya cewa ta yi faɗa da zalunci kuma ta kawo ƙarshensa, kuma ta kafa tarihin da a yanzu kusan da wuya ka samu jam'iyyar siyasa wata ta samu ƙanƙanin lokaci ta kafa abin da PRP ta yi. To akan wannan dalili ne da ce ni a PRP zan yi takara. Kwarai da gaske.
To mun gode ƙwarai da gaske, Profesa Aliyu Abdullahi Jibiya, da wannan gudunmuwa. To idan muka dawo ta kan ita kanta siyasa, an ce siyasa riga 'yanci, amma kuma da dama idan aka yi maganar siyasa sai a ga cewa mutum ya shiga wasu halayya na kila yana da ƙuduri na yin wani abu idan ya yi mulki. To ko kana da wani ƙuduri da kake da shi?
Ni misali kaga, ɗaya daga cikin abin da nake so in yi idan na hau kan mulki, kaga jigon al'umma guda biyu ne, mata da matasa. Su ne jigon al'umma, su suka fi kowa yawa. Saboda in ka ce ma su ne al'umma ɗin, ba kai kuskure ba. Shi yasa idan na tashi zan yi canjin madafun, wato ministry ministry zan canja su gaba ɗaya. Dan ni ministry ɗaya da zan yi wadda kuma ƙarshen ta in ma ba hankali ba ne zan zama kwamishina, ita ce zan haɗa da mata da matasa da kuma environment, wato
a hukuma ɗaya.
Da hukuma ɗaya, a ministry ɗaya.
Na gane.
Me yasa zan yi wannan? Baka da wanda zai kula da kauni, wato environment, in ba mata da matasa ba. Ko yanzu in ka fita, suwa suke shara? Mata ne. Suwaye suke kwashewa su zubar? Kaga matasa ne. To idan Ka ɗauki environment ka haɗa shi da youth, women and youth, to abubuwan da za a yi ba ƙaramin canji za kawo kauni ba. Saboda haka shi sa ni maimakon in riƙe education, tunda kowanne daga cikin wato wanda muka samu wato mulki tare da ni da deputy ɗina da head of service da SSG, mu hudun nan kowa sai ya riƙe ministry. Shi yasa za mu kawo canji a shekarar farko. Kwarai da gaske, ƙwarai da gaske.
Eh, madafan iko saboda
Me yasa za mu yi wannan? Saboda na farko a yi maganin cutar da ake yi, sannan na biyu mu yi ƙoƙari mu ɗabbaka wani abin da muke so mu ɗabbaka kafin a ce an sake wani budget na shekara mai zuwa. Wannan shekara farko za mu yi wannan, a shekara ta biyu shine za mu saki mu ba wasu su kama, amma wannan sai mun yi shi. Shi yasa zan riƙe wannan ɓangare na wato environment, youth and women, insha Allah.
To idan aka yi maganar jihar Katsina, musamman a jihohin Najeriya, tana ɗaya daga cikin jihohi masu fama da ibtila'i na rashin tsaro da kuma wato barazana musamman ga mutanen karkara. Wani ƙuduri gare ka musamman kan fuskantar barazana?
Allah ji kan Janar Sani Abacha da rahama, shi ne ya ce idan barazanar da ake wa ƙasa ya wuce awa 24, to da akwai hannun masu mulki. Saboda kaga abin da ke faruwa a Katsina, akwai hannun masu mulki. Baka ga hoton gwamna da wani ɗan ta'adda ba? Ya yi hoto da shi.
To wannan a ina tunanin lokacin da aka yi wato wanka kan waɗanda suka yi tuba ne.
To wace wanke shi?
To in ce a musulunce akwai sasanci ga wanda ya bauɗe.
Da aka yi sasancin, me ya gudana? Abin ya canja? Ba karuwa yi ba? Ai magana Sani Abacha, Allah ji kansa, tana nan. In ka ga ta'addanci ya wuce awa 24, akwai hannun masu mulki. Wannan ita ce magana. Saboda haka in Allah ya so ya yarda, daga lokacin da wa'annan suka kau, bi iznillahi ta'ala Allah zai kawo ƙarshen wannan abu. Kuma mu ba za mu tsaya akan dabarar mu ba, domin duk wanda ya dogaro da dabarar sa ya sha wahala. Ai Allah ya gaya mana hanyoyin da za a bi a kuɓuta daga kowane irin ibtila'i, shi za mu yi amfani da shi. Da misalin wato manya-manyan malaman Alkur'ani da muke da su a Katsina, an mai da su mutane, an janyo su, wallahi wani abun ma ba za a yi shi ba. Saboda haka mutum da nan muka ginu, nan muka fara yin wayo kafin mu san wannan buyan na boko. To in Allah ya so da mu mun san abin da za mu yi, kuma Allah sai ya kawo ƙarshen abu.
To Profesa, za mu so mu ji me ya ci ma tuwo a ƙwarya kan tafiyar mulkin Katsina.
Ni abin da kawai ya ɓata min rai, wato a lokaci ƙanƙani, ƙasa da shekara 5, a ce naira biliyan 690 da ya zo hannun gwamnati an rasa me za a yi da shi. Doguwar gadar nan wanda duk Afirka ta Yamma ba mai tsayinta, an yi ta da ƙasa da biliyan 5, amma a ce biliyan 690 an rasa inda suke. Wallahi wannan yana daga cikin abin da ya sa ni kuma ne alkawari.
To baka ganin gwamnati ta yi ayyuka wanda suka shafi asibitoci da da
Kamar me? Kamar me? Kamar me? A nuna min aiki na biliyan 1 a Katsina, aiki ɗaya na biliyan 1 wanda gwamnati a Katsina, a nuna min, ina son gan shi. A ina na kai shi?
Duba da yadda gwamnati ta aikata wato gyaran wato makarantu da kuma gyaran asibitoci da kuma hanyoyin magudanan ruwa, ina ga cewa wannan shi kan shi aiki ne a gwamnatance.
Ta zo mu ji ta.
To masu kallon mu, kun ji tattaunawa da muka yi da Profesa Aliyu Abdullahi Jibiya, wanda kuma yana ɗaya daga cikin ɗan takara a jam'iyyar PRP a jihar Katsina, wanda yake a tsohon malami ne a jami'ar Tsangaya ta koyar da ilimi na kimiyya a siyasa a kuma jami'ar Bayero University da ke birnin Kanon Dabo.
Da kuma shine ɗan takara musamman a wannan jam'iyya ta PRP a jihar Katsina ta fuskar wato ɗan takarar gwamna. To ranka ya daɗe, a jihar Katsina ta kasance ɗaya daga cikin waɗanda mutane ɗimbin al'umma magabata suke buƙatar su zama sun riƙe jihar Katsina. Ya kake ganin wannan al'amari ga bisa ga wannan harkar siyasa da kuka shiga?
A bikin magaji zai hana magajiya? Ai ba zai hana ba. Kowa ba sa'a zai gwada ba.
Gaskiya ne.
Yawwa, su suna can suna PDP su kuma suna APC su ko? Mu ko muna PRP.
Wato jama'a da gidansa.
Eh mana, ai yanzu ai ganganci ne ma ni yanzu in ɗauki kaina in sa cikin waɗannan jam'iyyun guda biyu wanda suka kwashe kayan su gaban ma'aikin Allah. Ni ba zan yi wannan ba. Shi yasa kawai na yanke shawara zan yi a PRP. Kuma insha Allah ta'ala, kamar yadda Allah ya alƙawarin cewa raunana su za su mulki duniya, wal aqibatu lil muttaqin wal aqibatu lit taqwa, kuma da yake cewa wa nuridu an namunna allazina stud'ifu. Allah alƙawarin cewa za mu nuna wa wayanda ake zalunta raunana cewa a ƙarshe su ne fa za su gaji wannan duniyar. To saboda haka kan wannan ƙadamin muka fito, kuma in Allah ya so yarda za mu samu nasara insha Allah. Kuma ka jira ka ga ɓarin da wayannan jam'iyyun za su ɗan takara takwas sun fito a jam'iyya ɗaya, mutum ɗaya kawai za a zaɓa, ragowar bakwai ɗin dole zan yi antifati ko ba zai antifati ba za su
Bahaushe ya ce ɗan yatsan da kare na.
A shi zai tsone ma ido. Kuma in Allah so da zan gayyaci wannan gidan talabijin ran da za a rantsar da mu a Katsina, ya zo ya kalan kuwa ta bikin naɗa ni insha Allah, bi izinin.
To Allah shi
kai lafiya. Allah ya kai mu.
To a Profesa, mu so mu ji irin nasabi na kwarjini na ɗan siyasa, wanda kuma mun ji al'umma da dama sukan ambaci sunanka wajen tafiyar harkokin siyasa musamman a jihar Katsina. Wane tagomashi ka yi ma jihar Katsina har mutane ke alasan barka da kai?
To na dai gaya ma ni ban taɓa wani aiki ba banda koyarwa. Idan ka ɗauki ɗaliban da na karantar daga firamare 1973 zuwa sakandare zuwa jami'a, a ce iya wannan ɗaliban kawai da su da iyalansu kawai su fito su zaɓe ni, na gama cin zaɓe. Kaji ɗaya? Ƙungiyar Katsinawa ɗalibai wanda suke karatu a jami'an Najeriya su 2,700,000.
Ikon Allah.
Ƙuri'ar zaɓe da ake cin gwamna a Katsina guda nawa ce?
Gaskiya ne.
To kaga na ma samu oba a nan. To kaga duk in ne maka wannan lissafe lissafen sai ga cewa ko ban fito ne kamfen ba, cikin ƙudura ta Ubangiji zan ci zaɓe, amma sai na ga abin da ya ture wa buzu naɗi, kamfen zan fito in yi loko da saƙo. In Allah ya so yadda. Kuma ina da yaƙinin.
Duba da Jibiya tana cikin wato ƙananan hukumomi waɗanda suke a yankin jihar Katsina, wanda kuma Katsina ta rabu kashi uku: akwai ɓangaren Daura, akwai Huntuwa, akwai Katsina ta Tsakiya. To kana ganin cewa duka wa'annan yankunan kana da nasabi da ƙuri'unsu?
In ce da kai ina ɗalibai 2,700,000 daga kowane ɓangare na Katsina, kai mun zancen wani ina da nasu biyu a wani wuri. To ina ne to su wannan 2,700,000 iya Katsina Central suke? Ai sun watsu ko ina. Abin da yasa ba zan yi kwance da sirri ba in ce ba zan yi kamfen ba, kaga na yi roba, kaga bai dace ba. Ai man jadda wajada, duk mai nema na tare da samu. Shi yasa zan tashi haikan gida gida in je in nema in Allah ya so. Kuma bi izinin Allah ta'ala akwai wani alheri da zai bullo ta ɓangare na. Idan ya zo ta wannan hanyar ma shi kansa wato mutanen Katsina za su san wani ne Aliyu Abdullahi Jibiya.
Ikon Allah.
Insha Allah kwanan nan kuma zai zo an ƙari.
To masha Allah.
In Allah yadda.
Na'am.
To menene ƙudurinka musamman ga al'ummar Afirka, ko kuma wani goro za ka ba al'umma?
To, wato albishirin da zan yi wa wato wannan ƙara tamu ta Afirka da al'ummata shine Allah baya son zalunci. Sai da ya fara hana kansa, ya ce ya haramta wa kansa, shi ba zai ba. Sannan ya umarni ya ce kada wanda ya. To ƙasashen Turai sun zo sun zalunce mu, sun shekaru sama da 1000 suna mana sata, suna kashe mutanenmu, suna bautar da mu. Allah ya kama wani ƙadamin da yanzu duk daga cikin ƙarat na duniya, wato continents na duniya, babu wanda ya kai arzikin Afirka, duk da wannan satar da suka yi mana. To yau su suke cikin talauci, Afirka suke cikin tagomashi. In Allah so ya yarda, kamar yadda suka zo suka zalunce mu, suka ɗebi mutanen mu, suka bautar da su, suka sace mana ma'adinai, suke bin mu suna kashewa kamar 'ya'yan kaji. To kaga lokaci yayi kowannen sayan sun yi la'asar. Kaga ina ƙasar Ingila yau ta zama tarihi. Faransa makara kawai take jira abin ne ta don ta gama mutuwa. In karama Jamus, tunda kaga ita bata ma wani abin da na zalunci mai yawa ba. Amma to ita ko America, wato in kana neman gizaka wacce ta mutu mushanta, to ita ce. Don duk duniya babu wanda, babu ƙasar da ta kai America cin bashi.
To a ƙarshe menene kiranka ga al'ummar Najeriya?
Kirana shine duk wanda ya koma ga Allah ba zai taɓe ba. Abin da ya sa ga Najeriya cikin wahala, daga shugabannanta har mabiyanta, imaninsu ɗan kwatana ne.
Bai cika ba.
Wala bai cika ba.
Ikon Allah.
Yawwa, abin da ya sa ce maka bai cika ba, yaya za ka zo ka sace dukiyar al'umma, ka zo ƙofar gidanka ka yi masallaci, wai ka ɗauka cewa wai ka sallami Ubangiji?
To masu kallon mu, kun ji Excellency Professor Aliyu Abdullahi Jibiya da batutuwa da kuma fashin baki musamman kan harkokin siyasa, musamman a lahiyar Najeriya, musamman abin da ya jibanci jihar Katsina. To Excellency, mun gode ƙwarai da gaske a cikin wannan shiri, sai kuma wani lokacin wannan gidan talabijin zai ƙara gayyatar ka domin ba da gudunmuwarka a cikin wannan shiri. Mun gode ƙwarai da gaske, Excellency.
To na gode, Allah ya saka da alkhairi. To da farko dai zan ce na gode, ba ƙaramin wato girmama na aka yi ba, ba kuma ƙaramar wato ba ƙaramin karamci aka yi min ba. Domin na farko dai ni banda kun zo wala ba ma taɓa sanin gidan talabijin ɗin ba. Sannan cewa a Kamaru yake, wato yasa nake ganin wato ni bashi ma ake bina.
Iko Allah.
Domin in Allah ya so ya yarda, kafa da kafa sai na je na kai ziyara a Kamaru domin in bayyana godiyata akan wannan gidan talabijin.
To mun gode ƙwarai da gaske, Professor Aliyu Abdullahi.
Allah ya saka muku da alkhairi.
To masu kallon mu, duka-duka nan za mu dasa aya a wannan shiri, sai mai kowa mai komi ya sake kai mu wani lokacin inda za ku ji ci gaba wannan shiri ko kuma wani sabon shirin. A madadin sashen shirye-shirye na gidan talabijin na Hausa Bakwai TV da ke Jamhuriyar Kamaru, wanda ke yada shirye-shiryen shi a dukkanin Afirka da kuma ƙasashen da ke makwabtaka da Afirka. To masu kallon mu, a madadin babban bakonmu Profesa da kuma dukkanin wanda ya tama shirin nan ya zo gare ku, ne Musbawa Abubakar ne ke cewa mu huta lafiya.
Ba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaya ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa mutane, da na tsaye ake gargaɗin rayuwar na zaune.
Da na gaba ake gane zurfin ruwa, ka tsallake bado sai ka ɗauka inuwa. Kalla ka ga shirin naka ne ɗan uwa,